Littafin Aƙidarmu, littafi na 16. Sunkuyawa ya tsotsi gindinta, ya ci gindinta kafin ya sake mayar da buransa ya ci ta kamar zai cinye ta, kafin suka fara ƙoƙarin kawowa a tare. Ai kuwa kukansu ya ƙaru sosai, suka manne wa juna. Cakar gindinta yake da sauri da sauri, suka saki kuka a tare kafin nan suka saka ma junansu jarabansu. Ina ga wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Kusan 40 minutes yana kanta kafin a hankali ya fiddo abin da yake buƙata. Lumshe idanu ya a hankali, ya zare buransa, ya mirgina gefe, ya jawo ta jikinsa, ya furta, "Thanks, baby." A hankali ta buɗe idanuwanta suka shige cikin nasa, ta furta idanunta har sun kawo hawaye, "Yanzu sai yaushe zaka dawo?" Ajiyar zuciya ya ya miƙe ya fara tafiya. Ta miƙe ta biyo sa ita ma tana kiransa, bai juyo ba, tana bin sa. Ganin ya fara mata nisa ta fara kuka tana ƙwalla masa kira, "Hayat, Hayat." Gwaggo Jummai da Gwaggo Hanne da yaransu huɗu masu aure da ke tsaye tun ɗazu kan Mimi suna kallon yadda take ta mutsu-mutsu tana kuka, tana kuka. Yanzu kuwa da fara ƙarar tana "Hayat, Hayat." Gwaggo ta girgiza ta da ƙarfi tana ɗago ta, duk ta yi gumi. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta, suna tsaye duk sun tsura mata idanuwa. Gwaggo Hanne ta furta, "Wai masifaffiyar soyayyar wannan ɗan shi'an ne ya haukata ta?" Shi ta yi kenan, wannan kenan. San babanta san ba ta ma jin me suke faɗa saboda wani jiri da ke ji. Yaya Fatima, yarinyar Gwaggo Jummai ce, ta matsa cikin tausayawa ta riƙo Mimi tana miƙar da ita, inda ashe gaba ɗaya Mimi a jiƙe take jakab. Bayan baƙar abayan da ke jikinta da ruwan da ta fidda tun cikin bacci. Salati su Gwaggo suka saka suna kallon junansu. Gwaggo Hanne ta ce, "Wannan wace irin jaraba ce da tsakar ranar nan haka?" Hawaye Mimi ta fara. Yaya Fatima ta raka ta har toilet ta barta, cikin tausayawa ta fito. Runtse idanu ta yi tana sakin zazzafan hawaye tare da kai hannunta ƙasan pant ɗinta, ta ji shi a jiƙe har ruwa na fitowa. Wani irin ƙaramin kuka ta sake tana kama gabanta. Wannan kenan. Fatima ta kalli su Gwaggo ta ce, "Haba Gwaggo, ya kamata muna tausayawa Mimi, da wanne za ta ji?" Suka daka mata tsawa, "Ki mana shiru." Gwaggo Jummai ta ce, "Ki duba yadda Mimi duk ta haukace a kan a cikin bacci da tsabar da tsakar rana, mafarkinsa take yana saduwa da ita don tsabar jaraba, duk ta jiƙe, ta jiƙe gaba ɗaya. Ko a zahiri namiji ya kusance ka ba za ka yi haka ba. Wani cikin mafarki, in ba jaraban tsiya ba, in ba jaraban tsiya ba, wannan jaraban duk shi ya koya mata ta fitsare kafanta gaba ɗaya. In ya rasa wannan, wani irin so take wa wannan yaron wanda ma gaba ɗaya aƙidar mu da shi ba ɗaya ba ne, sun tsane mu." Fatima ta sake buɗe baki za ta yi magana, duk suka mata ca. A dole ta yi shiru ta ƙyale su. Ƙarshe ma ta wuce gidanta ta musu sallama abunta, ta ba su da kumfan baki. Wannan kenan. Tana wankan tana kuka ganin irin abin da ya fita a jikinta har da kauri-kauri span. Ta gama ta fito, duk suka kama hararanta. Yana zaune a babban falon shi da Banat, inda Banat ke bashi labarin ƙuruciyarsu yana lumshe idanu. Banat ɗin ma haka. Sun daɗe kafin Banat ya wuce, inda ya yi wa wata maid ɗinsu alama ta zo ta ja shi ta kai shi ɗakinsa. Ta fito a hankali ta bar shi ya rufo masa ɗakin. Ta wuce. Ƙarasawa ya ya jawo mata durowa, ya fidda wata ƙaramar akwati, ya ɗauki waya ya fara rubuta text.
Ya gama ya tura. Momi na ofis message ɗin ya shigo, ta karanta, ta yi murmushi, ta masa reply, shi ma murmushi ya yi, ya ƙara mata message. Ya ji peace ya shigo. A hankali ya buɗe wayar yana kallo, ya saki wani kyakkyawan ajiyar zuciya yana shafa face ɗin, ya kai bakinsa ya yi kissing, ya ƙara shafawa kafin ya kashe wayar, ya maida cikin akwatin ya rufe, ya mayar inda take. Ya kira masa wani abu, wani ƙararrawa da ke kamar da kyamara a gidan aka kunna. Ya lumshe idanuwa, ya miƙe a gaban yana lumshe idanuwansa. Wannan kenan. Sosai su Najawa hankalinsu ya kwanta, sun yi nasara kan Momi. Sannan kullum suna kan sawa Nur yana yi wa Hayat injection na mantuwa. Haka Mimi ke fuskantar musgunawa da gallazawa a gurin su Goggo. Salman baya zuwa ko hutu, yana matuƙar son bawa Mimi waya, amma shi ma dole ya haƙura saboda baya son ta je tana alaƙa da Hayat. Duk da an ce Hayat ɗin ma ya samu taɓin hankali, so zai bari sai ta haihu, in za ta tare ɗakinsa kuwa sai ya bata duk wani tausayawansa da yake buƙata ya bata. Yadda zai ya bar ta ta rayu da yana gani ba zai bata ta rayu da wannan ɗan shiyan ba. Wannan kenan. Kwanaki sun shuɗe, abubuwa sun faru da yawa, wasu na ban mamaki, wasu kuma na al'ajabi da kuma tausayawa. Yau cikin Mimi wata 9 har da kwana 5. Goggo na kai ta awo, amma na ganin dama, sai dokta ya ba su appointment, amma Goggo ta ƙi kai ta. In ya ba da drug a saya ko Momi ta tambaye ta, sai ta ce tayar da takardan. Haka Momi ke ƙyale ta gudun kada ɗan damar da ta bata ya gushe. Wani abin mamaki ma, sai Goggo ta yi wa Momi da ƙyar iriri ɗin Mimi, sabida dama babu takardan ko ɗaya. Momi duk bata damu ba, ita dai fatanta Mimi ta haihu lafiya. Sannan sau biyu ana yi wa Mimi scanning, amma Goggo ta ce kar a ba su result. 2:45 AM ne ya zaro akwatinsa, ya fidda wayar, ya fara message ɗin. Ya daɗe yana rubutawa kafin ya gama ya tura. Momi na kan dubawa ta gani, ta masa reply. Ya lumshe idanuwansa kafin ya sake mata, ya ƙara masa reply. Ya karanta, ya yi shiru yana kallon message ɗin, bai iya ba ta amsa ba, ya kashe wayar ya maida ma'ajiyarta. Ya yi shiru, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri, ya lumshe idanuwansa. Wannan kenan. Ita ma Momi shiru ta yi sosai kafin ta miƙe ta ci gaba da nafilfilinta. Aka kira asuba. Wannan kenan. Cikin bacci ta saki wani ƙara sakamakon wani irin turzatsen rikiɗewa da bayanta ya yi. Ta ƙara yunƙurawa da nufin tashi ganin an fara kiran asuba, sai dai abu ya ci tura. Ta saki kuka sosai tana komawa kwancen Goggo. Ta farka tana furta, "Lafiya?" Ta yi kanta cikin gigita ta furta, "Wayyo Goggo, bayana." Goggo ta ce, "Ciwon abin ne ya zo?" Nan ta zo ta riƙo ta da ƙyar ta fito, ta kirawo mai nafe na kusa da gidansu. Ta riƙe Mimi tana cewa yaron su nufi da ita, su nufi da Safina, ku kula da gida. Suka ce to. Tun a Nafe wani azababben ciwon mara ga cikin da wani irin mugun tsawo da girma. Goggo ta ce, "Ki daure mu isa, kin ga wannan ƙaddararren cikin naki da shegen tsawo tsiya yake. Allah dai ya kawo mana ƙarshen sa yau." Kuka take har suka isa take Aka yi ɗakin labour da ita. Goggo ta kira Goggo Hanne da su Fatima, su Firdausi da Bilki da Safara'u. Haka suka cikin asibitin. 5:22 PM. Mimi shiru, naƙuda take, duk ta gama jikkata, ta yi kuka har hawaye ya bushe, ta yi addu'a har addu'an bakinta suka ƙare. Ta dawo yanzu sai idanuwa. Su ma Goggo har sun dawo tausaya mata tare da Allah wadai. Goggo Jummai ta ce, "Ba dole ba, ba dole ki wahala ba, jinin Shi'a ai taurin kan tsiya ne da su, ka ce tun fitowansu surutai kawai suke yi mara amfani," da har yaran ta haushi ya fara kama su. Wannan kenan. Tun safiyar ranar kawunansa suna zagaye shi da shi sakamakon yau ce ranar haihuwarsa. Sun masa cake kusan kala 10, ga ciye-ciye kala-kala. Kallon su duk yake yi yana murmushi. Baby wanda babu cikin danginsa na Tahir a Hanan, har matan cousin ɗinsa da mazajen cousin ɗinsa mata haka suke ta yi masa waƙa cike da nishaɗi. Abu Nur ya zo ya shafa kansa ya furta, "Happy birthday, my son." Murmushi ya yi. Fusataccen ciwon mara ya tayar da ita daga ɗan ƙara ta sake ta furta, "Ya Allah." Goggo ta farka cikin hanzari ta sake an dawo da Mimi ward su kaɗai a asibiti. Period hospital ne suka take yi tana riƙe hannunta Goggo sosai. Goggo ta tausaya mata wannan nataccen naƙuda. Nan Goggo ta fita ta kira dakta ya zo ya ƙara maida ta ɗakin labour, sai nishi take yi tana hawaye. Wannan kenan. Suna ta shagalinsu ana ciye-ciye yayin da shi ya tsinci zuciyarsa cikin wani irin yanayi, ga ƙirjinsa sai harbawa yake yi. Wannan kenan. 11:23 PM wani faya ya fashe inda azaba ya ƙara mata ya ga muryanta ta dashe, kuka, hawaye, sai nishi take yi. 11:39 ta haifi kyakkyawar bebinta bayan fitowar macen da 3 minutes ta sake haihuwar santalelen yaro namiji wanda kamar an tsaga kara da hayat. Tana haihuwarsa ne numfashinta ya tafi, inda cikin mugun tashin hankali drop in suka fara ƙoƙarin taimaka mata. Su Goggo na waje a ƙasa da ta Salihu suka yi ta hamdala. A hankali ya saki ajiyar zuciya yana kallon danginsa da ke ta harkokinsu. Ya Banat ya ƙaraso yana bashi wani samosa a baki. Murmushi ya yi ya amsa, ya kalli Banat ya ce ya raka shi ɗaki. "Ok." Banat ya ce ya raka shi, kallonsa kawai yake. Wayarsa ya fitar ya yi message Momi. Cikin bacci ta ji shigowar message ɗin, ta duba, shiru ta yi tana tunanin kafin ta yi reply. Ya duba ya ƙara mata reply. Ta kalli ita ma, shiru ta ƙara yi kafin ta amsa masa da reply. Ya yi ajiyar zuciya ya kashe wayar ya maida ta ma'ajiyarta, ya danna 'yar ƙararrawa ya ƙara kallo saƙo ƙasa. Still suna shagalinsu. Wannan kenan. 7:23 AM Momi ta sauka domin tun kafin asuba suka fito gida da direba. Mimi na bacci, Goggo na sallah, sauran sun koma gida yi wa Mimi girki. A hankali ta fara buɗe idanuwanta, har ta buɗe Goggo ta miƙe tana mata sannu. Lumshe idanuwa ta yi, Goggo za ta yi magana nurse suka shigo, suka kalli Goggo suka ce a kawo yara za a musu allura. Goggo ta kalle su da mamaki ta ce, "Ai mu a gadon da aka ajiye su a nan muka bar su." Cikin kiɗima nurse suka kalli Goggo, ita ma kallon nasu take, ta ce, "Kuna nufin yaran sun ɓata ne?
Ko menene? Wani irin zabura Mimi ta yi daga gado, zama ta yi tana faɗin, "Goggo." Har idanuwan ta sun ciko, muryanta da ƙyar ta furta, "Goggo, wasu yaran?" Yawun Goggo ta haɗiye. A karon farko tun da masifun suka fara ta ji tausayin Mimi. Ya kamata. Kasa magana ta yi. Ɗayan nurse ta ce, "Yaranki." Idanuwa Mimi ta ƙurawa nurse ɗin, ƙirjinta na harbawa, tana hangowa kamar zai fito waje. Wannan kenan. Momi na fakin ƙofar su Goggo, su Fatima na isowa, su ma suka gaisa. Ta ce, "Goggo fa?" Suka bata labari. Ai jikinta na rawa ta ce musu su shiga mota su je asibiti. Suka shiga suna kwatantawa direba har suka isa inda suna tsayawa, motar police ma na tsayawa. Cike da mamaki suka ƙarasa suna tambayar me ya faru. Aka ba su labari. Momi cikin masifar tashin hankali ta ce, "Garin yaya?" Suka ƙarasa shiga asibitin, inda nan ma hankalinsu ya ƙara tashi sakamakon suma da Mimi ta yi, ga kuma jininta ya tsinke. Wai zuciyarta ce ta kumbura da aka tabbatar da an sace yaran ta. Goggo na kuka, ita ma hankalinta a tashe. Ita ma Fatima ta kirawo mata Baba, inda shi ma hankalinsa ya tashi, ya ce suna tana nan zuwa, sai dai ya kashe wayar. Maganansa da su Abu Nur ya faɗo masa, inda bai ko ɓata lokaci ba ya jefa layin Abu Nur. Bugu ɗaya kuwa Abu Nur ya amsa daga cikin, ya matsa daga cikin mutane ya ɗaga wayar, sanin dama yana jiran wannan kiran ne tun watanni 8 baya. Sallama kawai Baba ya yi ya furta, "Kun turo an ɗauke su." Abu Nur ya ce, "Su waye?" Baba ya tsinke wayar, ya yi shiru yana ayyana Momi ce. Wannan kenan. Abu Nur ya yi ta kiran Baba, Baba ya ƙi ɗagawa, ya juya zai shiga ya ga Najawa bayansa. Kallonta yake da mamaki, yaushe ta ƙaraso? Ya ji ta furta, "Kowaye ya sace su, wallahi ni zan karɓo su da hannuna." Kallonta ya yi da mamaki. Nan ta shiga bashi labarin haihuwar Mimi, inda ta ce wani ya shammace mu daga mu har Yasmin, amma zan hankaɗo shi, nasa wasa ne. Shiru Abu Nur ya yi, ya kalle ta ya ce, "Hayat zai iya warkewa anytime, kuma kin sani, so ki yi ƙoƙari, ba mu da isasshen lokaci." Murmushi ta yi ta ce, "Mu je." Hawaye Momi ke yi sosai tana ayyana a yau za ta bar Najeriya. A wannan karon ko me zai faru ta shirya facing ɗinsa. Tahir a Hanan family, dokta ya zo cikin tashin hankali ya kalle su ya ce, Ta farka, sai dai a yanzu ba mu ya kamata mu kula da ita." Gwaggo ta ce, "Kamar yaya likita, bayan kai ne ke kula da ita tunda ta zo gurin nan?" Nan Momi kan ta kasa magana. Dokta ya kalli Gwaggo ya ce, "Saboda a yanzu matsalar ƙololuwa gare ta, ba cikin haifuwa ba." Zabura Momi ta yi ta ce, "Dakta, what?" Ya ce, "Wallahi yanzu ma alluran bacci muka ƙara mata, sabida tana farfadowa ta fara buga kanta a bango, har ta fara yi wa kanta rauni. So yanzu asibitin mahaukata ya kamata kawai ku kai ta." Salati Goggo ta saka tana zama ƙasa. "Momi, Momi, Momi, haka?" Hawaye Goggo ke yi sosai, yau ta ji tausayin Mimi. Ya kamata duk wanda ke da hannu a wannan satar yaran ba shi da imani ko kaɗan. Momi ma bakinta ya bushe sai hawaye, tana tausayawa Jarabawar da Hayat da Mimi ke fuskanta. Ya Allah, ka tausayawa waɗannan marayun naka, ta furta a fili tana sharan ƙwalla. Ta kalli Goggo da ita ma kamar ta taɓu. Ta dafa ta ce, "Bari na je, Goggo." Ta ce, "To." Ta ce ƙala ba. Momi ta wuce ta shiga mota. Direba ya tayar da mota. Ta furta, "Ka kai ni airport, airport za ka kai ni." Ya ce, "To, an gama, Hajiya." Wannan kenan. Bayan duk an watse ne yana ɗakinsa ya tura mata text, ya sake turawa wani saƙon, aka masa reply, ya sake turawa. Ya saki ajiyar zuciya kafin ya kashe wayar. Ya ji shiru yana lumshe idanuwansa, da alama yana cikin mummunan ɓacin rai. A Kaduna ma tuni Baba ya kira Salman ya masa bayanin abin da ya faru da kuma wacce ake zargi. Sosai shi ma hankalinsa ya tashi, yana tambayar kansa, har yaushe za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali? Amma wataƙila gaskiyar Baba ne. Don haka Salman ya fara neman layin Momi. Rabonsa da ita har ya manta, saboda yana ƙulle da yadda ta ci amanarsa, duk da ta yi masa alheri da ba zai taɓa mantawa ba. Tana Abuja a airport wayarta ta fara ringing. Ta ɗaga tana kallon kafin ta amsa. Salman babu ko gaisuwa ya furta, "Hajiya, ki gaggauta mayar da yaran nan, domin mu ma ba ma son su, amma dole mu maida su gun waɗanda suke da alhaki a kansu don gudun tashin hankali." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Salman, wallahi tallahi na fi ku duk rashin kwanciyar hankali ɓatan yaran nan, kuma na tabbata babu wanda zai aikata haka face dangin babansu, domin ni na fi kowa sanin sharrinsu." Shiru Salman ya yi ya ce, "Ta yaya za su sace bayan sun yi magana da Baba ya musu alkawarin zai ba su kayansu?" Tsinke wayar ta yi, ta ma kashe wayar gaba ɗaya, domin ta san Salman ba zai taɓa ganewa ba, don haka babu amfanin ɓata lokaci yi masa bayani. To ai kenan, duka duka ɗan Bello, ni ma nan zan dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda ke son shiga group ɗina na wasu, ƙofa buɗe yake, ga namba na kamar haka: 07036080130. Na gode sosai, ni na ɗan Bello.